Masu kallon mu, barkan mu haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da wani babban bako, masani siyasa kuma malamin siyasa, wanda za mu so mu ji suna ne daga baki ne.
To, assalamu alaikum jama'a. Sunana Dr. Aminu Idris, kuma ina koyarwa a sashen kimiyyar siyasa na gwamnatin tarayya na gwamna na jami'ar gwamnatin tarayya da ke nan Gusau.
A to, masha Allah, mai girma dakta. A dakta, a matsayin kan dan jihar Zamfara kuma masani siyasa a karance, kuma kana koyar da ita. A wannan sabuwar gwamnati da al'ummar jihar Zamfara sun ka zaɓa ta Dr. Dauda Lawal Dare, a yau ta cika kwana 100 cur akan karagar mulki. A matsayin ku na masana siyasa, ya kun ka ga ita kamun luddayin gwamnatin?
To, assalamu alaikum. Wala Abdulmalik, kamar yadda muka sani da kuma sauran masu sauraro suka sani, shi tsari na mulki na demokradiyya, ko kuma in ce mulki gaba ɗayansa, kowa na zuwa ne da nashi salo. Kowa yana zuwa ne da nashi tsari wanda mafi yawanci za ka ga yana bambanta daga shugaba zuwa shugaba. Kwarai da gaske, kamar yadda ka ce, yau za a ce kusan demokradiyya ta wannan zangon da muka shiga ta shiga kwana 100. Kuma mafi yawanci al'ada ne na mutane sukan yi bita mafi yawanci bayan wata 3, bayan rabin shekara, shekara ɗaya, su kalli ko kuma su yi waiwaye su ga me ya faru daga lokacin da gwamnatin ta fara mulki zuwa wannan gabar da ake. Ya zama al'ada ne kusan mafi yawanci a duka faɗin Najeriya, mutane suna auna tafiyar gwamnati da kwana 100. Duk da yake mafi yawanci abinda muke kallo a kimiyyance ko kuma a siyasance cewa ai kwana 100 sun yi kaɗan ka auna tafiya ta wata 48, wata 3 kenan. Amma duk da haka, waɗannan watannin guda 3, ko kuma in ce kwana 100, suna da matuƙar muhimmanci ga abin da ya shafi siyasa da kuma mulki. Na farko dai, duk abubuwan da za su faru a sauran shekarun da suka rage ko watanni, za ka iske ana masu shinhiɗa ne a waɗannan kwanakin 100 na farko. Mafi yawanci a wata na ɗaya, a wata na biyu zuwa wata na uku, za ka samu da wahala ka samu wata jiha da ba ta kafa majalisar zartaswa ba ko kuma ta fidda wasu mukamai waɗanda za su taimaka ma gudanar da mulki a cikin wannan jiha. A kasancewar ba zai yiwu ka ce ai yau gwamna ko shugaban ƙasa ba ya isa ya gudanar da jiha ko kuma ƙasa shi ɗai. Dokar ƙasa ta ba shi dama, ta ba shugaban ƙasa da gwamna dama na su zaƙulo mutanen da za su taimaka musu gudanar da fannuna daban-daban na rayuwa, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi noma, abin da ya shafi tsaro da sauransu. So mun ga abin da shi Dauda Lawal Dare ya fara da shi, kuma ya zo da nashi salo daban. Kar ka manta, tun daga farko wurin tsara gwamnatin an yi wasu canje-canje da tsare-tsare waɗanda ba kasafai muke ganin su ba a gwamnatocin da suka gabata. Idan ka diba yawan girman gwamnati a gwamnatin da ta gabata, ta bambanta da girman gwamnatin da ake da ita yanzu. A waccan gwamnatin da ta gabata, idan ban manta ba, muna da kusan ma'aikatu guda 28 da kwamishinoni 28 da permanent secretary kusan 40 da wani abu. Amma yanzu idan ka diba wannan tsari, an tsuke gwamnatin ta yadda aka rage ma'aikatun, za ka iya cewa 16 ko 18. Na iya cewa 16 because kwamishinoni guda biyu kusan za ka iya cike ba ma'aikatu ne suke riƙe da su ba, wasu ɓangarora ne suke riƙe da su. So za ka ce kenan an maida ma'aikatun ma'aikatu guda 16. So idan ka duba, za ka ga yana da manufa guda biyu. Na farko dai, buɗa gwamnatin yana iya samar da kuɗaɗe ga hannun jama'a ta yadda za su watsu su ji hannun jama'a.
Buɗawa ko matse ta?
Buɗawa. Matse ta kuma zai samar da kuɗaɗe ga hannun gwamnati waɗanda za a yi aiki da su. So kaga kowace ka duba yana da nashi manufa. To kaga kenan tun daga nan zaka ga cewa okay, salon tafiyar ya bambanta da gwamnatin da muka baro. Kar ka manta, har yanzu akwai tsare-tsare da muke ji na cewa har da abin da ya shafi ɓangarora ba ma'aikatu na gwamnati ba kawai, su ma za a matse su kamar yadda aka matse waɗancan ma'aikatu. Tabbas za ka ji mutane suna ta kuka da ƙorafi na cewa to ai an tsuke ta yadda mutane ba za su samu Mukamai ba, ko ba za a samu kuɗaɗen gudanarwa ba da sauransu. To amma kuma idan ka duba, idan duk lokacin da ka buɗe gwamnati, za ka buɗe ofisosa, za ka buɗe kuma mukamai na siyasa. Wannan zai sa ta kuɗaɗe su yawaita hannun jama'a, ka samar da kuɗaɗe hannun jama'a. To amma kuma yana iya kawo illa wurin samar da kuɗaɗen da za a inganta rayukan al'umma da kuma yin gine-gine da kuma wasu abubuwa da su shahi al'umma gaba ɗaya. To kaga kenan wannan tun daga wannan tsarin wancan, wannan gwamnatin ta bambanta da sauran gwamnatocin da muka fito daga baya. Ta maimakon a buɗa, sai aka ƙara mace gwamnatin. A ko da yaushe abinda muke ta korafi da shi shine cost of governance. Kudaden da shugabanni ke kashewa wurin gudanar da gwamnati suna da tasiri wurin hana kudaden da za a samu aiwatar da aikace-aikace na gwamnati, musamman na siyasa. Ba illa ba ne ka buɗe gwamnati, ka ɗauki ma'aikata wanda ake da buƙatar su, malamai, likitoci, malaman kiwon lafiya da sauran wannan abubuwa, wasu jami'ai da suke da alaƙa da tsaro, wanda kusan shine ke addaban mu jihar nan gaba ɗaya da sauransu. Su kaga kenan in dai har wannan shine manufar, to wannan ina iya cewa manufa ce mai kyau, wadda kuma daga ƙarshe in dai har an yi amfani da kuɗaɗen da aka matsa gwamnatin ga al'umma, to za ka cewa kwalliya nan gaba za ta biya kuɗin sabulu.
A mai girma dakta, a lokacin da shi a Dr. Dauda Lawal ya hito yana neman al'ummar jihar Zamfara su zaɓe sa, akwai alƙawura da yamma al'ummar jihar Zamfara, musamman akan abin da ya shahi a hanyar samar da ayyukan yi ga matasa, da kuma ɓangaren tsaro, da kuma abin da shahi kiwon lafiya, da kuma ita buɗe masaka da sauran alƙawulla da yamma al'umma. A matsayin ku na masana, zuwa yanzu, duk da cewa kwana 100 sun yi kaɗan a iya aunawa, shin kun ga ya bi hanyar turbar da zai iya cika wannan alƙawarin da ya ɗauka?
To, Malam Abdulmalik, in ka duba abubuwan na da yawa. A gaskiya Zamfara ba wai gwamnatin da ta gabata ba, kusan tun lokacin da aka fara gwamnatoci a jihar Zamfara akwai ƙalubale ko kuma matsaloli da yawa da ya kamata a ce tsawon lokaci an yaƙi da su, an ci ƙarfinsu, ta yadda abin da nake tunani a yanzu ba waɗannan matsaloli ya kamata muna tunkara ba. Amma dai rashin samun kyakkyawan shugabanci ya sa yau har yanzu an kawo ga gabar da abubuwan da bai ma kamata mu yi magana a kansu ba su ne muke magana a kansu. Tsawon lokaci, shekaru kusan 20 ko sha wani abu da suka wuce, an san Zamfara ƙasa ce mai arziki, musamman na noma da kiwo. Amma kuma ɗayan ɓangaren sai ka iske talauci ya dai bai mutanenta, musamman abin da ya shafi ɓangaren da ka faɗi na rashin ayyuka ga samari, yana wanda yake da alaƙa da mutuwar kamfanonin da suke jihar Zamfara, ko kuma in ce garin Gusau da kewayen shi. Musamman idan ka duba abin da ya shahi sashen textile da kuma jinari-jinari, waɗanda kafin lokacin mutuwar su suna ɗaukar matasa masu ɗimbin yawa, kuma suna taimakawa wurin samar da ayyuka ga ɗimbin matasanmu. Yau aka waye gari kusan ba wadda take aiki. A tabbas gwamna ya alkawali zai samar da ayyuka, zai gyara waɗannan masana'antun, musamman masaka da abin da ya shahi jinari-jinari da sauransu da sauran wasu masana'antu, domin samar da ayyuka ga samari. Of course yanzu ba za ka iya cewa ya kamata a fara auna ba shin an cin wannan gaba ko ba a cin mata ba, sai dai mu dibi shin wani shiri ne, wani tsari ne an kai wanda za mu iya cewa nan gaba zai iya sa a cin wannan gabat. An samar da misali ma'aikata ta social welfare kenan, ko za a ce da matasa da kuma wasanni. Za ka iske to tabbas sa wannan wuri. Abinda muke jira mu gani yanzu shine wanne irin shirye-shirye ne ita ma'aikatar za ta fito da su wanda ya shafi mata. Kar ka manta mata da samari, duk lokacin da ka raba mata da samari to kana iya samun matsala.
Mata da matasa.
Kwarai da gaske, mafi yawancin talaucin yana yawo ne tsakanin mata da samari, kuma wani mafi yawanci talaucin da yake yawo tsakanin samari shine ke kawo mana wannan matsala ta rashin zama lafiya da banga siyasa da take yawo cikin faɗin jihar Zamfara. A ga abin da muka gani farko yanzu, musamman abin da ya zama mana ƙalubale tsawon shekaru masu yawa da suka gabata, banga siyasa tsakanin samari. Muna tunanin ga abin da yake tunkaro mu yanzu, ƙarshen ta kan matsala ce da ƙarshen ta za ta zama tarihi, because ba samarin ban sa da ma za su samu damar da za su yi yawace yawace gidajen 'yan siyasa, because shi kan shi shugaban bai ba da wannan damar ba.
So ban sa ran za su yi wannan yawace yawacen. Ko da yaushe abinda ko da yaushe muke roƙo, muke fata a jihar Zamfara shine mu yi wayi gari mun kai wani lokaci waɗanda samari za su dogara da kansu, su gane cewa lallai tabbas gwamnati ba abun dogaro ba ce. Dole sai ka samu aiki, ka samu sana'a, sannan kai tunanin tallafi na gwamnati ta yadda za ka yi dogaro ga kanka. Amma dogaro ga 'yan siyasa, zama bakin gidajen 'yan siyasa da yawon ofisosin 'yan siyasa ba sana'a ba ce, kuma ba za ta taɓa zama sana'a ba ta yadda za ta tallafi samari. Abin da zai tallafi samari shine samari su samu sana'a, ko gwamnati ta samu musu wasu hanyoyi na koya musu sana'o'i ta yadda za su dogaro da kansu. Amma dai hanya da muke ta gani wadda aka biyo baya tun shekara ta 1999 zuwa yau, na zuwa ƙofar gidajen 'yan siyasa, na 'yan siyasa su ɗauki abubuwa suna ba samari da sauransu da sunan tallafa musu, ba tallafi ba ne wannan. Abin da tallafi shine ka tabbatar ka ɗora mutum ga hanyar da zai iya ɗorewa ko da babu ka. Wannan shine ka taimake shi. So idan muka kalli haka da sai muga to okay, tabbas akwai korafi na cewa akwai talauci, because canza mutane daga abin da suka sabu da shi, musamman samari, ƙalubale ne ba dan ƙarami ba. Kuma ko da yaushe burin mu shine mu samar da wasu al'umma wadda samarinta za su san ciwon kanta. Wannan shine zai nuna mana cewa lallai tabbas gaban wannan al'umma zai yi kyau. Amma duk lokacin da kaga samari sun lalace, sun koma 'yan siyasa, sun koma gidajen bin gidajen jama'a da sauran 'yan siyasa, to akwai ƙalubale ba dan ƙarami ga wannan al'umma, because samari su ne ginshiƙin kowace al'umma. To idan muka kalli wannan, zamu ce okay, ko ba komai dai yanzu, misali, ba mu san shirye-shiryen da za su biyo nan gaba ba, amma dai ba mu ga cewa za a ba da dama ba ta yadda samari za su rinka yawon raraka gidajen 'yan siyasa da ofisosin 'yan siyasa, wanda muna ganin abin da ya rage to idan aka samu aka yaƙi da wannan shine a kawo wasu shirye-shirye da za su sa su tsaya ga kafafunsu, ko dai a ba su jari, ko kuma a samar da wasu hanyoyi da za a koya musu sana'o'i ta da za su zama masu dogaro ga kansu, har su taimaka ma uwayensu, su kuma zama masu amfani ga kansu, ga al'umma nan gaba.
Masha Allah, mai girma dakta. Akwai abin da ya shahi naɗe-naɗen da shi mai girma gwamna yi. Yawancinsu a za a ga cewa kusan a manya-manyan 'yan boko ne, musamman su 'yan siyasa na korafin cewa ba su iya kaiwa gare su, ko kuma ba su ma saba da kila yanayin yadda siyasa Zamfara take tafiya ba. Kana ganin ya ka kalli haka da ɗaurewar ci gaban jihar Zamfara?
To, abu biyu ne. Na farko dai, bai kyautu ba a ce an gina katanga tsakanin al'umma da waɗanda suke shugabancin al'umma, ko da waɗanda irin mutane ne, ko da 'yan siyasa ne, ko mata ne, ko samari ne da sauransu. Ya kamata ya kasance ƙofar gwamnati a buɗe take, ta saurari ƙorafinsu, ta ɗauki wanda take ganin lallai maslaha ne, ta aiwatar da shi domin kuma maslaha ga al'umma. Amma kuma magana ta farko da kai na cewa ɗaukar 'yan boko da sauransu, I think ba magana ba ce ta 'yan boko ko kuma waɗanda ba su yi boko. Magana ce a tunanina ta waɗanda suka cancanta su yi jagoranci na al'umma, kuma su yi jagoranci a waɗannan wurare ko madafun iko da aka ba su. So da yawa 'yan siyasa, saboda sabon da muke da shi, sai mu kasa bambance lokacin siyasa da kuma lokacin mulki. Tabbas akwai lokaci na siyasa, lokacin da za a buga gangar siyasa, lokacin da 'yan siyasa suke samun dama su je su gana da jama'a, su nemi ƙuri'unsu, su tattauna da su, su masu alƙawulla da sauransu. So abu na biyu shine lokacin da aka rantsar da gwamnati, kowa ma ne, kowa ne ma ya ci daga kowace jam'iyya ce, to ya kamata a ce wannan zagayen na biyu bayan rantsuwa, to zagaye ne na gudanar da mulki. Gudanar da mulki yana da alaƙa da cika alƙawullan da aka yi ma jama'a lokacin da aka je ya ko kuma neman ƙuri'unsu. Tabbas, kamar yadda ka ce, an yi alƙawulla da yawa, ɓangaren lahiya, ɓangaren inganta tsaro, ɓangaren noma, ɓangaren samar da ayyuka ga matasa da mata. To ina ganin ba wani lokaci da kamata a tunkari waɗannan alƙawullan a cika su kamar yanzu. Kuma cika su yana da alaƙa da su wane ne za su zama mataimaka ga shi gwamnan. Shin suna iya tallafa mashi, suna da irin ƙuduri da kuma wanda zai sa ya cimma, ya cika waɗannan alƙawullan da ya yi ma jama'a? To kaga kenan ta rage gare shi, because doka shi ta ba dama ya ɗauko waɗanda yake ganin za su yi, zai aiki da su domin ya cimma wannan ƙuduri da kuma alƙawarin da ya ma jama'a. So kaga kenan abin da ya kamata mutane su fahimta anan shine, shin mutanen da aka sa suna ayyukan da ya kamata su yi, kuma suna da inganci da nagartar da ya kamata a ce sun taimaka mashi wurin cika alƙawarin da ya kamata ya yi ma jama'a?
To idan suna ganin babu, to lokacin da ya kamata a ce sun yi korafi ga mutanen da aka sa. Amma I think korafi na sai an buɗe gwamnati, misali sai an ɗauki 'yan siyasa, sai an ɗauki wane ne, in dai har siyasa za mu yi, to ya kamata mu yi tunanin cewa al'ummar mu ya kamata mu yi siyasa don su ba don kanmu ba. Ka sani mafi yawanci duk alƙalman da zaka duba na abin da ya shahi ci gaba, kar ka je jihohi da nisa, jihohin da aka kirkiro Zamfara da tare da su, wanda zaka ce sau'inta ne. Abun bakin ciki ne, amma dole ka faɗi dan gaskiya ce cewa sun shiga gaban jihar Zamfara, abin da ya shafi raya karkara, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi inganta kiwon lafiya da sufuri da sauransu. So kamata ya ce mun samar da wani tsari da zai sa ko da mu ci musu ba, to mu yi goye, mu yi ja, mu yi
gogayya.
Gogayya da su ta hanyar kula da waɗannan abubuwan. So duk lokacin da muka ta tunanin kuma a'a, ai siyasa ta koma kamar abin da ake kira entrepreneurship, ka sa kuɗi ne ka shigo cikin ta dan ka samu riba, ka inganta rayuwarka, ka gina katon gida, ka
Wannan shi ya kawo mu ga tambayar da nika so yi akan yanzu in ka kula mafi yawan 'yan siyasa na ita jam'iyyar da ya ci mulki akan ta, jam'iyyar PDP, suna yawan koke akan cewa suna tura shi ya kai, amma kuma yanzu kusan an ware su.
An ware su gefe.
A siyasance ku ne masana, ya ka ganin haka gare su yanzu ga kuma shi gwamnati ta yi, kasancewar gaba za a koma kuma ana neman ire-iren su?
Kwarai da gaske. Abu biyu ne. In dai zai ɗauki tsari na tsakanin shi da Allah ya inganta rayuwar al'umma, ya cika alƙawarin da ya yi musu, to ban sa ran zai samu ƙalubale ga jama'a ko da zai sake tsayawa zaɓe. Amma in ya kasance kuma babu 'yan siyasa ko ba a cika alƙawalla ba da aka yi ma jama'a lokacin zaɓe, to ƙalubale na tunkaruwa wanda ba ɗan ƙarami ba. But in muka tsaya muka dubi tsari na siyasa, kamar yadda na ce, inda muka fito akwai abin da muke kira political entrepreneurs. Do ba Zamfara ɗaya suke ba, kusan duk zaka iska duk ƙasa akwai su, waɗanda abin da suke ɗauka siyasa shine ka sa kuɗi ka taimaka, ka tallafa ma ɗan siyasa ya yi kamfe, idan kai ga gwamnati, to ko dai ka zama ɗan kwangila ko ka zama wani babban jigo a gwamnatin. So kaga kenan abin ya koma ba siyasa bace ta al'umma, siyasa ce ta son kai, siyasa ce ta me zan karu da shi, siyasa ce ta me zan samu, ba siyasa ce ta ceto al'umma ba. Misali ta inganta rayuwarsu, abin da ya shafi ilimi da sufuri da lahiya da tsaro da inganta noma da sauransu. So idan ya zaɓi cewa zai ɗauki 'yan siyasa tunanin sun ba shi wata gudunmawa ya baro al'umma, to lallai tabbas za ka kuma ka haɗu da al'umma lokacin da kake buƙatar zagaye na biyu, in Allah ya nuna mana. Ko kuma idan ka zaɓi su kansu mutanen ka watsar da 'yan siyasa, to su kuma 'yan siyasa za su ce maka, "Ok, ai ba za mu ba ka kuɗin mu ba, ba za mu maka campaign ba, saboda wancan kuɗin ma da muka sa ba mu ga ribar da muka samu ba." And I think for me, idan aka yi haka, to ban sa ran zai samu matsala idan har ya yi aiki domin al'umma, domin inganta rayuwar al'umma. Abin da muka rasa, kamar yadda na faɗa maka, shine mun kasa inganta rayuwar al'ummominmu ta yadda za mu ƙarfafa su, ta yadda za su gane cewa akwai gwamnatoci ko kuma akwai gwamnati, musamman a mataki na jiha da na ƙaramar hukuma, wadda ta kula da halin da suke ciki da kuma yin abubuwa domin su.
Mu koma akan matsalar tsaro, domin matsalar tsaro ce kusan take ci ma kusan al'ummar jihar Zamfara ga baki ɗaya tuwo a ƙwarya. Al'ummar karkara kusan sun ba da jininsu da kawunansu na ganin cewa sun zaɓi wannan gwamnati domin kawo sauyi akan matsalar tsaro, duk da cewa a matsalar tsaro kacokan tana hannun gwamnatin tarayya ne. A matsayin ku na masana, wace irin hanya ka ga kamata ya bi domin samun haɗin kai tsakani ne da su jami'an tsaro da gwamnatin tarayya da kuma domin samun nasara a jihar Zamfara?
Wato kayi wata magana wadda ta daɗe tana so samun rai, na cewa matsalar tsaro kacokan tana kan gwamnatin tarayya. Tabbas a tsarin da muke da shi na federaliya, tabbas jami'an tsaro, abin da ya shafi 'yan sanda, sojojin sama da na ƙasa da na ruwa, duk suna ƙarƙashin gwamnatin, kulawa ce ta gwamnatin tarayya. So da yawa gwamnatoci suna ta kuka cewa kwamishinonin 'yan sanda da sauran mukarraban sojoji da suke cikin jihohinsu ba sa ƙarƙashin kulawarsu, ba sa ɗaukar umarni daga gare su. Kaga kenan tun daga nan an samu wani ƙalubale tsakanin a wurin abin da ya shafi samar da tsaro a jiha.
Ta yadda gwamna ba zai iya ba kwamishinan 'yan sanda umarni ba, ba zai iya ba hafsan soja umarni ba. Suna ɗaukar umarni ne daga wani tsari daban wanda yake da alaƙa da aikinsu. Misali, kana da kwamishina na 'yan sanda a jiha, amma kuma kana da mataimakin inspector general na 'yan sanda misali a Sokoto a wannan yankin, kana da DIGs da sauransu. So duk abin da yake faruwa na abin da ya shafi umarni yana fitowa ne daga hukumar 'yan sanda, daga wannan tsarin. Amma kuma akwai jiha, akwai gwamna jiha wanda kuma a dokance shine shugaba ko kuma in ce maka chief security officer na jihar. A shi yasa wannan la'akari da wannan ne, duk lokacin da aka fito tun kafin wannan gwamnatin, kusan tun gwamnatin Abdulaziz Yari, muke ta ba da korafi da kuma hannunka mai sanda na cewa wanga tsari da ake shi na tsaro na Najeriya ba zai iya samar da zaman lafiya a jihar Zamfara ba. Matsalar nan matsala ce ta cikin gida, abinda muke kira local problem. Ya fara ni tsakanin matsala ce ta fara tsakanin manoma da makiyaya, ta girma har ta koma matsala ta 'yan bindiga, ta satan mutane da sauransu, aka bar maganar sata shanu. Muka ga cewa abin da ya fi dacewa shine mu kalle ta mu ga ya za mu samar da wasu hanyoyi a cikin gida waɗanda za su taimaka wurin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Amma dai tsari na abin da ya shafi yin amfani da sojoji da 'yan sanda da kuma sauran jami'an na gwamnatin tarayya, gaskiya za a ɗauki tsawon lokaci ba su kawo ƙarshen ta ba. Mun ta rubuta musu a ɗaiɗaiku, a ƙungiyance, na cewa dole su samar da wani tsari da zai la'akari da yanayin wuraren da muke zaune, na cewa ba zai wahala ka ɗauko mutum daga Benue, daga Akwa Ibom, daga Ebonyi a matsayin shi na soja ko ɗan sanda, ka kawo shi yankin Ɗan Sadau ko Birnin Magaji da ƙauyukanta, ka ce ya fahimci waɗannan wuraren ko ƙauyukan cikin lokaci, kuma ya zo ya samar da tsaro ko kuma yaƙi da 'yan ta'adda. Ai Bahaushe ya ce mai ɗaki shi sai da ka ke mishi ruwa, sannan da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka dole sai mun samar da wani tsari da zai mu ɗauki mutanen mu mu sa cikin wannan tsarin samar da zaman lafiya da tsaro, ta yadda za mu ga zai tasiri, ta yadda in ma har ba a bar musu jagorancin ragamar al'amarin ba, ya kasance suna taimaka ma jami'an tsaro na gwamnatin tarayya wurin yaƙi da 'yan ta'adda da kuma samar da zaman lafiya a garuruwanmu da ƙauyukanmu. Amma in ka cigaba da tsari na jami'an tsaro kawai da gwamnatin tarayya, na farko dai yana tabbatar maka cewa ba sa da yawa. Na biyu, na tabbatar maka cewa ba sa da kayayyakin kayan aiki wadatacci. Na uku, yana tabbatar maka cewa kusan ko ina yanzu ba wani ɓangare na ƙasar da ke zaune lahiya. To kusan kowane ɓangare zaka yana buƙatar sojoji, yana buƙatar 'yan sanda, sannan kuma ga ƙarancin kayan aiki, banda karanci na kansu na ma'aikatan. Saboda haka dole sai mun dawo mun duba mu ga shin daga ciki su gwamnoni wacce rawa za su taka su samar da wasu jami'an tsaro daga cikin garuruwansu, daga cikin unguwanninmu, daga cikin ƙananan hukumominmu, ta yadda za su taimaka su tsare garuruwansu. Ka tabbata kuma ka samu musu kayan aiki, ka samu musu kuma abubuwa, at least ko da ba salary, wani abin da ake kira allowances, ta yadda kuma idan ka ɗauki makami kan ba mutum baka kula da bukatun shi ba, to yana iya zama maka damuwa shi ma kan shi nan gaba.
Wannan shi ya kawo ni ga kusan tambaya ta kusa ga ta ƙarshe, musamman tun da ka ɗauko abin da ya shahi su ma 'yan tsaron gari wanda aka ce makila civilian JTF. Duka a cikin makon nan ya ƙaddamar da wannan shirin. Waɗanne shawarwari za ka ba shi a kansu don ganin cewa ba su rinka ɗaukar doka da hannu ba, sannan kuma ba su rinka ɗaukar makaman suna kashe kila wanda bai ce bai gani ba?
Kwarai da gaske, lokacin da muka ji ya yarda da wannan tsari, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Sai dai kuma mun sa ido ƙwarai da gaske, kuma muka rubuta musu cewa muna ba da shawara kar a bar su sake. Wannan Civilian JTF din ya kasance suna da shugabanci, leadership da structure ne da kasan wani abu da zai kama da tsari na 'yan sanda. Akwai wani ko unguwanni ya kasance akwai outpost, akwai wace karamar hukuma ya kasance akwai divisions, gunduma, sannan a mataki na jiha akwai hukuma mai ƙarfi da take kula da su. Kar ka ɗauke su kawai ka haɗa su da 'yan sanda da sojoji ka ce ka kai ƙarshen matsalar su. A'a, mutane ne da zaka ba makamai, to muddin baka samu su ido ba, tabbas akwai yiwuwar su har maka da wata matsala da har gara 'yan bindigan nan gaba. Ba abin da a tashin hankali kan makami ya kai hannun matashi mai ƙarfi. Kar ka manta, mafi yawanci wanda za su yi aikin nan matasa ne masu jini a jika. To duk lokacin da ka ɗauke su baka sa matakai na kula da su ba ƙwarai da gaske, to za a samu matsala nan gaba. Ko ba matakai ba na ka haɗa su da sojoji da 'yan sanda kawai, a'a, matakai na su ita kanta jiha ya kasance tana da damar da take kula da ayyukansu da kuma ƙayyade ayyukansu da kuma yi masu hurumi da ya kamata su tsaya. Kar a bari su samu dama na su hukunci da kansu, saboda mafi yawanci abin da yake faruwa shine in ka ba mutum dama ta ɗaukar makami, To idan baka hattara ba, idan baka ja mashi layi ba, to yana iya amfani da wannan damar hukunci da kanshi. Kuma da lokacin da mutane suka fara ɗauka hukunci ga hannunsu, to lokaci ne kuma lokacin da al'umma za ta fara gujewa, saboda duk wanda ya ji an mashi ba daidai ba, to wannan abu yana iya tunzura shi, shi ma kama da yayi wani abu mai kama da abun da aka mashi. To kaga kenan daga nan ka gina wani tsari na al'umma ta ruguje, kowa ma ya je samu makamai, kowa ya je tunkari kowa da sauransu. Amma idan ka yi tsari na cewa okay, su kare garuruwan su bisa ga sharuɗa kaza, bisa ga ƙa'idodi kaza, bisa ga sa ido na mutanen da ya kamata su shugabance su, to yana tabbatar maka cewa an kama hanya ta walwale matsalar tsaron da take tunkara ba jihar Zamfara kawai ba. Kuma ya kasance ya kamata a ce gwamnatoci na arewa maso yamma su haɗa kai gaba ɗayansu. Matsalar da ake ta samu a baya shine suna yin abubuwa da tsaruka ɗaya, su yi shawara, su ɗauki mataki ko kuma hukunci na bai ɗaya na cewa idan za mu yi kaza to mu yi shi bai ɗaya, idan za mu ɗauki Civilian JTF to mu ɗauke su bai ɗaya, idan za mu yi kaza mu yi kaza, idan za to sai kasance wannan abun haɗin kai da kuma saduwa da juna ya karanci tsakanin su. Wani lokaci shi suka ga shi ke sa ka kawo kaga an samu matsalar da take tunkarar mu, an samar da matsaloli ba 'yan kaɗan ba, ta yadda ƙarshen ta zaka ga ga su ana ga matsaloli ne na tunkarar mu, amma saboda rashin haɗin kai na gwamnoni da su shugabannin an kasa tunani yadda za a tunkare su. A ƙwarai da gaske mun yi sa'a yanzu gwamnan Katsina ya ba da umarni cewa ɗauka, gwamnan Kaduna ya ba da umarni cewa ɗauka, gwamnan Zamfara ya ba da umarni cewa ɗauka. So abin da muke tunani shine sauran jihohin gaba ɗayan su ya kasance sun ɗauki wannan tsarin, ya zama tsari ne na bai ɗaya, ta yadda sojojin da ke aiki abin zai taimaka musu matuƙar taimakawa, kuma duk abin da yake na matsaloli da abin da ya shafi shawarwari da sauransu zai yi, kuma su a samar da kuma wani yanayi da dole sai sun yi aiki tsakanin su sun haɗa kai. So da wani lokaci idan ba a yi tsari mai kyau ba, abin da ke faruwa shine kowa zai ƙoƙari ya nuna isashi da ƙoƙari ya nuna tasirin shi, wanda kuma yana kawo baraka da kuma samar da rashin haɗin kai tsakanin su. So abin da muke kallo ko da shine ya kasance an samar da wani tsari na bai ɗaya ta yadda gwamnonin gaba ɗaya za su shiga cikin shi, kuma duk abin da ake kuma ya kasance lokaci zuwa lokaci suna tattaunawa, suna diba nasarorin da ake samu da kuma kalubalen da ake samu da kuma hanyoyin da za a samu a inganta samar da zaman lafiya da tsaro a arewa maso yammacin Najeriya.
Mai girma dakta, muna godiya da wannan dama da ka bamu.
Na gode Amin.
Allah saka. Muna fata kuma nan gaba idan mun neme ka a za ka zo domin ba da mahita ga al'ummar jihar Zamfara da masu kansu masu jagoranci. Muna godiya.
Na gode ƙwarai, malam.